Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jagora a jam'iyyar NNPP Buba Galadima ya ce rufe makarantu saboda matsalolin tsaro rashin kishi ne da gazawar gwamnati. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kayarwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. A wani bayani da ya yi, jagoran jam'iyyar NNPP Buba Galadima ya yi tar da matakin rufe makarantu a yankunan arewa saboda yawaitar sace-sacen ɗalibai da hare-haren 'yan bindiga. Ya bayyana wannan matakin a matsayin wani abin kunya da kuma rashin cika nauyi da gwamnati ta ɗauka na kare rayukan 'yan ƙasa. Buba Galadima ya bayyana hakan ne a wata tashar Rice News ta yi da shi game da tsaron Najeriya. Ya ce halin da ake ciki ta barbarewan tsaro a jihohi kamar Neja da wasu sassan arewaci ya nuna cewa gwamnatin tarayya ta kasa baiwa batun tsaro muhimmanci. A cewar Buba Galadima, gwamnatin tarayya ta gaza wajen kare al'umma, inda ta zargi shugabanni da mayar da hankali kan siyasa maimakon tsaro. Ya ce gwamnati ta yi watsi da nauyin kare rayuka da dukiyoyi, ta kuma yi amfani da kashi 99 na lokuta a harkokin siyasa. Ya bayyana rufe makarantu a matsayin abin kunya ga gwamnati da hukumomi, yana mai cewa abin da ya dace shine tsare su ba rufe su ba. Buba Galadima ya ce idan aka ci gaba da yin haka, wannan na nuna cewa gwamnati ta mika wuya ga miyagu. Jagora a NNPP din ya yi suka kan tsarin gwamnati na dogaro da ƙarfin soja kawai ba tare da ingantacciyar hanyar samun bayanai sirri ba. Ya ce sun gwada nuna ƙarfin bai yi aiki ba, lokaci ya yi da za su yi amfani da hankali da fasaha domin kare 'yan ƙasa. Galadima ya kawo misali daga ƙasar China, inda ya shaida yadda aka gano jaka da aka sace ta hanyar CCTV daga filin jirgi biyu. Punch ta wallafa cewa ya ce wannan misali ya nuna yadda Najeriya ta kasa amfani da fasaha wajen inganta tsaro. Buba Galadima ya ce kafin sace ɗaliban na a Neja akwai bayanan sirri kan motsin 'yan bindiga, amma jami'an tsaro suka kasa ɗaukar mataki. Ya kuma yi Allah wadai da yadda sojoji da aka tura makarantu suka bar wurin aka ajiye su, yana mai cewa ya kamata a ɗauki mataki kan irin waɗannan sakaci. Ɗan siyasar ya jaddada cewa tsarin tsaro na Najeriya ya tsufa, yana buƙatar sauyi cikin gaggawa domin magance matsalolin ƙasar. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.